To, labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine 'yar takarar gasar sarauniyar kyau ta farko daga jihar Katsina ta bayyana cewa tana fata ko kuma tana buri ta zama abin koyi ga 'yan baya wanda za su shigo neman gasar sarauniyar kyau ta Najeriya a nan gaba. Ita dai wannan 'yar takara mai suna Maryam Suleiman Ibrahim, inkiya Maryam Kurfi, ita ce ta wallafa a shafinta na Instagram, inda ta bayyana cewa lallai tana jin daɗi, sannan kuma tana murna, sannan kuma tana fata Ubangiji Allah ya sa ta lashe wannan gasa, domin a halin yanzu an ɗauke ta ita za ta wakilci yankin da ta fito a Najeriya, wato Northwest. Kamar dai yadda kuke gani a sama, Maryam Kurfi ta bayyana cewa, "It is my esteemed privilege to have been searched as a contestant for the prestigious 45th Miss Nigeria pageant. I, Maryam Suleiman Ibrahim, am deeply humbled to represent my community and serve as a role model for young women across the nation." Sai kuma ta ƙara da cewa, "As I embark on this incredible journey, I am reminded that empowerment, resilience, and determination are the keys to unlocking our true potential. I am committed to inspiring and uplifting my fellow women, and I am honored to be part of a legacy that celebrates intelligence, beauty, and strength. I extend my sincerest gratitude to my family, friends, and loved ones for their unwavering support. Your love and encouragement fuel my passion and drive." To, wannan dai shine abin da Maryam Kurfi ta bayyana, wanda shine dai labarin namu, inda take bayyana cewa ta ji daɗi sosai da samun dama shiga wannan gasa, sannan kuma tana fata ta ci wannan gasa kamar yadda take fata, sannan kuma ta zama abin koyi ga sauran masu tasowa a nan gaba. To, daga ƙarshe dai, wani fata za ku yi wa wannan baiwar Allah mai suna Maryam Kurfi da ta fito neman takarar gasar sarauniyar kyau ta Najeriya baki ɗaya? Tunda a halin yanzu, kamar yadda muka nuna muku a sama, akwai fayafayen ko kuma mu ce hotunoni na mutane da dama wanda suke neman shiga wannan takara na 'yan mata, wanda kuma sai mai rabo ka ɗauka. Ku rubuta min a comment section wani fata za ku yi wa Maryam Kurfi da kuma sauran waɗannan 'yan mata wanda suka fito domin neman wannan takara domin su yi nasara. Amma kafin nan, ku daure ku danna min following.